Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yake jarrabar dukkan wata al'umma da ta zanto ta mai da zalunci ya zama shine rayuwarta, da babba da yaro, da mace da namiji, da mai ilimi da mara ilimi, kowa ya zai samu damar ya yi zalunci. To sai zanto gaba ɗaya rayuwar al'ummar ta kuma akan zalunci take rayuwa. Zai zanto azzalumai sun zo suna zaluntar juna, wato azzalumai na sama suna zalunta azzalumai na ƙasa. Ubangiji ya dora azzalumai akan azzalumai, kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Wanda ita ce rayuwar da yau muke ta kuka a cikin ta, saboda zaluncin tun daga ƙasa ya fara. Haka daga zalunci ya fara da ƙasa, to sama ma haka zai ta zama da zalunci. In ana son a gyara saman ya zanto babu azzalunci, to ƙasan ma sai ta fara daga nan. To zanto na ƙasan suna zalunci, kowanne duk ƙanƙantarsa, duk rauninsa, idan ya samu damar ya yi zai zalunci, to in ya samu zai yi. To wannan kuma dole natijar da za ta haifu shine Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora azzalumin da ya fi shi. Wa min zalimin illa wa yubla bi azlami, babu wani azzalimi face an jarabe shi da wanda ya fi shi zalunci. To wannan natija ce ta mutum ya zanto azzalimi. Zalunci wani abu ne da yake canza rayuwa daga rayuwa ta nutsuwa da zaman lafiya da jin daɗi da walwala, ta koma rayuwa ta tsoro da fargaba da kunci da rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya. Matuƙar dai zai zanto zalunci ya mamaye cikin al'umma, to kuma babu yadda za a samu zaman lafiya, babu yadda za a samu shiriya, babu yadda za a samu walwala. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna sunnarsa a duniya da lahira ita ce yakan ba da zaman lafiya da shiriya ga waɗanda suka guje wa zalunci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda duk suka yi imani ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, to waɗannan su ne suke samun al'amnu, su suke samun kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma su suke samun shiriya a cikin dukkan al'amuransu. Gwargwadon yadda al'umma za ta yi ƙoƙarin kaucewa zalunci, gwargwadon yadda za ta samu al'amnu a cikinta. Yawan kaucewa zalunci, yawan samun zaman lafiya. Yawan kusantar zalunci, yawan kuma samun rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Saboda in ana son a samu zaman lafiya a cikin kowace al'umma, to sai yi ƙoƙarin yaɗa adalci a cikinta. Wannan shi zai rage kuma abin da yake na zalunci a cikinta. Idan zalunci yayi yawa, Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya haramta ma al'umma alhidaya, ya haramta mata alfalah. Ba za ta samu shiriya ba, ba za ta samu rabauta ba. Duk wani abin da za ta dirfafa ba za ta iya nasara a cikinsa ba, kuma ta cancanci la'anar Ubangiji. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da suka kafirce bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqqun, kuma suka tabbatar da cewa manzo gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji bayyanannu suka zo musu, amma duk da haka suka kafirce. To ta yaya za Allah ya shiryar da irin waɗannan? Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Dukkan wani jin daɗi da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya a duniya akan same shi ta hanyar tabbatar da adalci da kaucewa zalunci. Idan zalunci yayi yawa, to Ubangiji Subhanahu wata'ala sunnarsa shar'iyya ko sunnarsa qadariyya yana iya sanya ma wannan al'umma shiga cikin takuruwa da matsatsi, ta yadda zai zanto abinda ainihin take, abinda take samu gashi dai tana samu, in arziki ne, in dukiya ne, amma ba ta ji daɗinsa ba. Wato idan Ubangiji ya ga dama, kamar lokacin da annabawa suke nan, sai a jarrabe al'ummar da haramta musu kayan daɗi da Allah Subhanahu wata'ala da ya halatta musu, ko kuma ya haramta musu jin daɗin abin da suke samu in ya zanto ba lokacin da ake haramta abu bane, kamar yanzu lokacin da annabci ya riga ya yanke. To sai kuma Ubangiji ya jarrabe al'ummar da hana musu jin daɗin abin da suke samu na jin daɗin.
Gashi an tara dukiyar, an tara duniyar, an tara duk abin da ake so a samu, amma kuma Allah ya haramta a ji daɗin wannan abin, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi da wannan sunna ta shiga Yahuda: fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhum wa akhdhihim amwal an-nas bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum 'adhaban alima. Allati fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin waɗanda suka ce su Yahudawa ne, Allah ce muka haramta musu yawa daga cikin abin da aka halatta musu. Annabi Musa alaihissalam da ya zo, Allah ya saukar masa dokoki waɗanda a ciki suka ƙunshi haramta musu kayan moriya wanda da can halal ne su amfana da su saboda zalunci. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu, da kuma hana bin hanyar Allah, duk wani hanya ta Ubangiji ƙwarin ya za su toshe ta. Sannan kuma ga cin riba, wato zalunci ta fuskar mu'amala a junansu, alhalin an hana su wannan. Sauraka Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya jarrabar al'umma da ya hana mata jin daɗi idan dukiya ya bata, saboda zaluncin da zai yaɗu a cikinta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da rayuwa wacce take ta kunci, bayan kuma ga abubuwan da za su daɗaɗa musu rayuwarsu nan a tare da su. To da ire-iren waɗannan sakamako masu yawa wanda zalunci yake haifarwa, wannan a duniya kenan, banda abin da yake jira su a lahira, wanda Allah subhanahu wata'ala cewa la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Ranar da Allah yake jinkirta musu rana ce wacce take cike da ban tsoro, wanda kuma tana jiran kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala ya mana da kyau. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ya gafarta mana. Allah ya yi mana wannan yanayi da muke ciki, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya dube mu da ladufinsa da rahamarsa ba don halinmu ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.